وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الاثنين 12 ga watan ɗai, ranar Lahadi, yau muna ranar Lahadi 12 ga watan ɗai shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 30 ga watan bakwai shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a cikin wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, wanda yake shine mai masaukin baki. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da amfanuwa da abin da za a yi, kuma Allah ka kaddara wannan karatun ya zan sanadiyar samun aljanna firdaus gare mu. Satin da ya gabata muna cikin babin alkalamu wa ma ya ta'allafu minhu. Mun yi bayanin cewa watun alamomi na suna da fi'ili da harafi, saboda ko dori magana ta larabci abubuwa uku suka tattara ciki, shine al-ismu wal fi'lu wal harfu. To bayan mun yi bayanin alamomin da za ka yi amfani da su ka gane suna, to sai lokaci ya kammala. Insha Allah wannan sati za mu tashi bayanin abin da za ka iya kafa dalili da shi wajen gane kalima fi'ili ce, da abin da za ka yi amfani da shi wajen gano kalima harafi na da sauran abubuwan da ya jefa ciki. Mallan ya ce bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan na fi'lun yanjali siwahu mal harfu ka hal wa fi wa lam fi'lun mudari'un yali lam kayasham wa madi al af'ali bit tamiz wa sim bin nuni fi'l al amri in amrun fahim wal amru in lam yakul lin nuni mahal fihi huwa ismun nahwu sahwa hayya hal. Mallan ya ce bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan na fi'lun yanjali. Karatun da ya gabata an yi bayanin alamomin suna. Yace bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal, wanda muka rufe da cewa bayanin watun al Musnad. Mun ci ya kawo al Musnad amma yana nufin al isnad, kuma hiya anfa'ul alamat. Ba wata alama wadda za ka yi amfani da ita ka gano kalima sunata wadda an mafificiya wadda a gaban al isnad, shine jinginawa. An yi bayani ne. To wannan kuma sai ya shigo cikin bayanin alamomin da zaka iya gane fi'ili. Yace fi'ilun, fi'ili yanjali, yana bayyana ya fito ga hili, bi ta fa'alta, lokacin da kaga kalima ta sadu da ta'ul fa'ili, shine ta yana nufin sawa'un kanat maftuhatan aw maksuratan aw madmuma. Sai ce bita, duk lokacin da kaga kalima an sa mata ta, sawa'un tu ko ta ko ti, kamar misali in ce akaltu, na ci, to sai ka diba ka gani kalimar nan ta tu gami ka gwama ta ga fi akala, akaltu, to akal ɗin nan ya kuma mi fi'ilun. To ko da yayi bayani can wa musnadin, shi kuma an jingina al'akalu zuwa ga tu, ita kuma tu ta kuma mi suna, saboda an samu al-isnad. To idan ni ce akalti, kin ci, to ti ɗin nan mitata, to shi ko akal din ga akalta, ta ɗin nan ta zama suna saboda an yi isnadin al'aql ilaiha. To shi ko al'aql ya kuma mi fi'ili, kaga akala, akaltu, akalta, akalti. Haka nan su akaltuma da akaltum da akaltunna, isnadin daina. Duk lokacin da aka jingina aiki ga kalima muka ce sunata, shi ko abin nan da aka jingina zuwa gare ta shi ko aiki na. Don hakan ga fi'ilun, fi'ili yanjali yana fitowa ga hili ya rarraba a gano shi cewa lalle wannan aiki na ba suna na ba, ba harafi na ba. Bi ta fa'alta da wannan ta wa atat. Haka nan ana iya gano fi'ilun yanjali bi ta'i atat, bi ta'i tanisi sakina, ta ta mace wadda a ɗaurara, sai ya wadatu daga misali bisa ga waɗancan ƙuyud. Saboda fi'ili ta wadda a ɗaurarra bancin waccan mutaharrika da muka yi ga suna, zaka iya samun ta utanis amma mutaharrika ta, zaka iya samun ta ga harafi. To amma wannan ta utanis sakina, duk abin da ka jiyo na wata ta ɗaurarra irin ga harafi, to lugata kuma kaliliya ba ta da yawa. Amma dai da kaga ta kuma ta tanisi kuma ɗaurarra, to ihtirazan min almutaharrika kenan. Da an ce alammat fa hayyat thumma qamat fa wadda'at falamma tawallat kadat an-nafsu tazhaqu. Idan ka gane mata kasara kila iltiqa'us sakinaini na qalat til a'rabu, kaga wa in ya'idu faqad madat, ashe madamina na fi'ilina, tunda an samu ta'u tanis. Qalat, ashe qala shi ma fi'ilina.
Alammat, alamma ashe fi'ilina. Fahayyat ashe hayya fi'ilina. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu. To don hakan ga da an ga ta'ut tanisi sakina an san kalimar nan suna fi'ilita. Wa yaf'ali, haka nan fi'ilun fi'ili yanjali yana bayyana daga ƴan uwa ne bi ta bi yaf'ali da ya, amma fa ta if'ali. Misa bai ce biya idhamiri ba. Idan ya ce biya idhamiri zaka iya halartu ya kai taka ta mutakallim. Ita kuma ya'ul mutakallim wadda ake sama nunul wiqaya in ta haɗu da fi'ili, to kana iya sanya ta ga suna. Kana cewa gulami yaro na, ko abdi bawa na, kaga ya an samu. Kana iya cewa kuma darabani ya buge ni, ga ta ga fi'ili an sa nunul wiqaya. Kana cewa inni haqiqani, ga ta ga harafi. To kaga ita ba za a dogaro da ita ba. Amma ya if'ali, wato dhamir na ya, amma na al-mu'annasatil mukhadaba, mace wadda ake magana da ita. Fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga kuli an samu ya, amma wannan ya da aka samu dhamirin wana mace, don haka ba dhamiri na mutakallim ba, balantana yayi a samu iskali. Don shi ya ce wa yaf'ali. Wa nuni aqbilanna, haka nan fi'ilun fi'ili yanjali yana bayyana bi nuni aqbilanna, da nunu ta irin aqbilanna, wai nunu tawkid ko nunu ta'kid, imma khafifatan wa imma thaqila. Kaga aqbilan huskanto, aqbilanna huskanto nice. Kaga aqbilna ay asuli, sai aka samu nunu tawkidi, sai aka ce aqbilan ko aqbilanna, duk wanda ka sa. Kenan nunu tawkidi tana shiga ga fi'ili, amma bai kaidi, bai ce ma madi ba, bai ce ma amrin ba, bai ce ma mudari' ba. To amma can za a bayyanar da cewa nunu tawkidi tana shiga kawai ga fi'ilu amrin ko fi'ilun mudari'un. To wannan shine ƙarshen bayanin alamomin da ake iya gano fi'ili. Bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan, alamomi guda huɗu. Can ko bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin, alamomi guda biyar. To yanzu ai ina zaton duk lokacin da ka dibi littafi na larabci, idan dai an ce waɗannan kawai su ne alamomin fi'ili, waɗancan su ne alamomin suna, to ashe ba sai an faɗa ma harafi ba. Saboda duk lokacin da kan nemi alama ta fi'ili ka samu kalima kaga ta ƙi karɓarta, to ka san ba fi'ili na ba. To idan ka ɗauko alamomin suna ka sanya ma kalima kaga ba ta karɓa, ka sa na fi'ili ba ta karɓa ba, to ashe ta ayyana salis, dole ya zanko na ukun su, kuma babu na uku in ba harafi ba. Don shi dan Maliki ya ce siwahu mal harfu, duk abin da ba suna ba ba fi'ili ba, al harfu shi ahili harafina. Wal harfu ma laysa lahu alama faqis ala qawli takun allama. Idan kana son ka yi wannan, sai ka ɗauki kalmar irin qad, ko ka ɗauki kalmar irin ila, ko min, ko fi. To sai ka diba mi alamomi na suna. Bil jarri shine alamar mu ta farko. To shin haka kawai za a ka shawo iska kawai kawa kalima wasali ƙasa, ko kuma sai an samu dalili? Sai da awamil ma'aikata shine dalili, ba haka dai za ka yi haraka ba. To sai ka diba mi ar ma'aikatanka da kake yin wasali ƙasa da su. Sai ka ce irin ila tana wasali ƙasa, amilata. Irin min, sai mu ce ƙar za mu ɗauka, sai ka ɗauki min ka sa ma ƙar ka gani kana iya mata wasali ƙasa. Za ka ce min ƙadin, kaga mun sa amilin jarra yaƙi. Sai mu diba bancin wannan bil jarri wat tanwini, sai ka ɗauki ƙar ɗin ka kai mata tanwini. Yana yi ƙadin, wancan na su gali da tarannum da mun faɗi la yu'tabaru bihi, ba a kula da shi. Amma ƙar tana ɗaukar tanwini, sai ka waiwaya alama ta biyu ta ƙare bil jarri wat tanwini wanne da, sai ka ce ya qad, ana kiran qad la yafhamu fadlan an yunada, kaga ba za a kira shi ba. To alama ta uku ta ƙare, sai wa al alif da lamun, sai ka sa mai ka je al qad yana yi al isnad, kana cewa qama qad, har ta tashi, ya tsaji ya tashi, kaga bai ɗauka alamomin ga. To shikenan an ƙare, tabbas arba fi'ili ba suna na ba kenan. Sai ka waiwayo mi alamomin suna fi'ili bi ta fa'alta, sai ka ce kana cewa qadtu ko qadta ko qarti ko qartu ma wa hakaza, ba zai yiwu ba. Sai ka jayi bi ta fa'alta wa atat, sai ka ce qadat, yana yi ba zai yiwu ba. To bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali, kana cewa qadi idan umarni na kai, ba zai yiwu ba in dai qardinta. To me rage muna? Nunu aqbilanna, kana cewa qadinna ko qadin, ba zai yiwu ba. To ya zan ka samu duk alamomin suna bai karɓa, ka sa alamomin fi'ili bai karɓa, to kenan ta ayyana me? Ko ka ta ayyana til harfiyya, dole ya zan harafi, babu makawa. To haka zaka wa kowace kalima. Idan ka ɗauka da cewa alhamdu, kana karatun alqur'ani, cikka alhamdu, ka san alhamdu mina nake nan suna na dunga alif da lamun an fara samu. Lillahi, Allahu din mina na Saboda an samu wasali ƙasa garai. Rabbi suna na, ga wasali ƙasa na. Al'alamina suna na, ga alif da lamuna. Arrahmani suna na, arrahimi, maliki, yaumi, addini, kaga duk suna na. Iyyaka nan zaka to ka sha iskali. Shin iyyaka suna na ko mina na? Damir na za mu kai ga babi ne, sai an ga shiga dama'ir, saboda ba waɗanga babin su daban. Amma dai iyyaka na'bud, in kana so sai ka ɗauki kalmar ga ta iyyaka kai, sai ka cago anta. In kana so sai ka ga anta, in kai isnadi ne kana cewa anta qa'imun, wa an ka jingina tsayuwa garai, kaga shi anta sunana. In anta sunana ko iyyaka sunana, sai ka kuma ma'ana shi kuma, saboda bai ɗauka waɗannan abin ga al'alamatul lafziyya. To kaga na'budu, sai ka diba na abudu, sai ka diba kaga duka sa alamomin suna yana karɓar su. Amma kana cewa na'budanna, wallahi na'budanna Allah, yana ɗaukar nunu tawkidi. Lanasfa'an bin nasiya fi'lun mudari ana sa mai, kaga nunu tawkidi ta gwada mana abudu. Wa iyyaka nasta'inu, shi ma nasta'inu yana ɗauka, iyyaka kuma ya gabata. To haka za ka kama bin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdi, ihdi din ga fi'lu amrin na, in kana so ka sa mai nunu tawkidi sai ka mai san mai alif itai, sai ka ce ihdiyan ko ihdiyanna, saboda ba za ka ce ihdan ko ihdanna ba, sai ka mai san mai sammina, sai ka ce sammiyan ko sammiyanna. To kaga ashe yana ɗaukan nunu tawkidi. Na ɗin nan ita kuma damiri na, in kana cewa hadaina, mun shiryar da fulanan wani, kaga an isnadi ga na ɗin nan, kana ɗauka isnadi shi ita ka ɗauka saboda damiri na. Ihdina as-sirata fa ga alif da lamu nan, al-mustaqima ga alif da lamu nan, ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata in ka samu sirata na ɗauka alif da lamu i ga dun ga nan dan uwa ne da alif da lamu ko ihdina as-sirata al-mustaqim, to sirata sai ka sadi alif da lamu ɗinka. Allazina ga da alif da lamu, sirata alladhina an'amta, an samu ta ta zama suna saboda an ce an'am, shi ko an'ama ya zama fi'ili saboda mi? An samu ta fa'alta bai ta fa'alta wa'at an amta. To haka za ka yi ala harafin jarra na an sa shi ga him, don haka an san him ɗin nan mabni na amma majruri na da ala. To shi ko ba awa komi jarra sai mi? Ashe him suna. Kaga siratal ladina an'amta alaihim, ghairi ga yanan da wasali kasa, al maghdubi ga alif da lam ga wasali kasa, kaga alaihim ya gabata. Wala alwawu harafi na, duk alamomin da kasa bai ɗauka su, la bai ɗauka alama suna, bai ɗauka alama fi'ili, abdallina fa suna ga alif da lamun. To haka za haka ga sunan waɗanga alamomin, duk kalmar da ka ɗauka cikin larabci za ka iya gano matsayinta, in ma sunata, in fi'ili, in harafi, la rabi'a lahunna, babu na huɗu gare su. To shi na ya ce siwahu mal harfu, da ya zan harafin ya kasu kashi uku: akwai makhsusun bil asma'i, akwai makhsusun bil af'ali, akwai mushtarikun bainahuma. Idan aka zo rabon gado na nahawu za a faɗi cewa ba a wa fi'ili wasali ƙasa, kuma gaye akwai awamilul jarri. Za a faɗi cewa ba a wa suna jazma, akwai awamilul jazmi. To ashe ko in dai ba a wa suna jazma kuma ga ma'aikatan jazma, to ashe ma'aikatan jazma sun keɓanci mi? Abin nan da aka wa jazma. To shi ko mi aka wa jazma? Fi'ili. Lam yalid, lam yulad, lam ta'lam. Kaga ashe duk awamilul jazmi sun keɓanci mi? Fi'ili. To su ko awamilul jarri ba a wa fi'ili jarra, suna aka wa jarra. Don haka su min wa ila har ila akhiriha, to sun zamanto sun keɓanci mi kenan? Suna, don shi ake wa jarra. To su ko waɗanda an muhmala, bakin suna da ma'anoni irin waɗanda an na istifhami ko makamancin wannan. To su ko ba su aiki, sai su kutsa gidan fi'ili, su kutsa gidan, sai ka ce hal ataka, kaga ata biyo bayan hal, amma an ce fa hal antum muntahun, mi biyo bayan hal? Antum kuma sunana. Haka kenan hal tana iya shiga, sai kai istidraki, kai da bal da lakinna, abin da biyo baya zan fi'ili ko zan suna. Lakin zaidun qa'imun ko lakin qama zaidun, kaga qama ya biyo bayan lakin. Amma inda lakin na tafa ma'aikaciya ta, sai a ce lakin na zaidan walakin na aktsarahum la ya'lamun, kaga aksara ya biyo aksara ko sunana, wa hakaza. To shi na ya ce siwahu mal harfu, sai misali ya ce ka hal, kamar hal. Kaga hal ya fara misali da mushtarikun bainal asma'i wal af'ali. Wa fi makhsusun bil asma'i, inna fi khalqi. Wa lam makhsusun bil af'ali, lam yalid. Kaga da kaga lam, fi'ilin da ya biyo bayan ta za mu haɗi cewa mudari'un na kuma aiki ke biyo bayan ta. To kada ka yi larabci ka ce kila a'jabani min an taquma, sai a ce a ka samu an taquma min, kuma ga an ce ba a yi, sai a ce to an taquma din gara ka ba suna ba fi'ili na banan, kana kallo ne fi'ili zahiri, amma su malaman larabci suna su kallo ne, don an wa ma dakhalat alaihi fi tawili masdarin. Don haka an da taquma ya kuma alqiyam, kaga min qiyamik, kaga qiyamu na kenan an kasa an taquma din fi mahallin jarin yake. Don haka ga iskali ɗaya na ya danganta daga mustawaka ta karatu ko kuma wahami. To ya ƙare da bayanin harafi ya kasu kashi uku.
Sai ya koma waiwaya kasa ma fi'illai, yace fi'lun aiki, mudari'un wanda an mudari, aikin da ake yi ko kuma za a yi, don shine hali biyu ga fi'ilun mudari'un. Ina iya cewa aqumu, yanzu na nake tsayuwa. Ina iya cewa sa aqumu, zan tsayu. Kaga ban wada tsayuwar ba. To shine ko dori mudari'un halan wastiqbalan shi yake gwadi. Kaga da kace hatta yarji a ilaina, sai ya dawo, ai bai wada dawo ba ko? To amma ka mudari'i kasa, to yana istiqbali. Fi'ilun mudari'un yalilam, fi'ili mudari'i shi kabir ka biyo bayan lam. Da kaga lam, kaga aikin nan da ya biyo bayan, to ka tabbatar da minana mudari'un. Ashe da an ce ma yalid minana, alam nashrah, nashrah minana, alam ta'lam, ta'lam minana, fi'ilun mudari'un yalilam, shi kabir lam. Wani na cewa wajawwazu dukhula lam ala al-mudi kalam ata wa lam sa'a wa lam radi. Sun halaltar da shigar lam ala al-mudi akan fi'ilun madi, kalam ata, sai dai a ce lam ya'ti aigo, wa lam sa'a ne sai dai a ce lam yas'a, wa lam radi sai dai a ce lam yarda. Ba za a yi ba, barura ta dai ya faɗi, ya yi ijtihadi ne, amma dai ba za a ce ba abadan. Fi'ilun mudari'un yalilam ka yasham. Kalmar yasham tana da huska biyu. Ka samu ka ce shamma, asluhu shamima, shamima, to sai ka yi fatha ga shinun ɗin nan, saboda ko dori harakar mimunta ta ainul kalimati ka tallabo kabbata. Asali ne yashmamu, ake wa fa'ila aigo. Waftah mawdi' al-kasr fil mabni min fa'ila, alima ya'lamu, salima yaslamu, rakiba yarkabu. To ko dori mudha'afi na fa'ila na rikitarwa ga ɗaliban ilimi, kai har ma malamai, saboda galibi ana karkata zuwa ga fassara. Sai ya zamanto da ka karanta za a ce maka wato fi'ilun in gidan fa'ala yake ya zama mudha'af, to akwai lazim, akwai muta'addin, haka zaka tafi. To a ce sai a ce maka fi'ilun in dai ya zama mudha'afun na kuma lazim, za a yi mai yaf'ilu. Zal wawi fa'an awal ya aina nawka'ata kadhal mudha'afu laziman ka hanna tala. Sai a ce maka hanna ya hinnu, ai hanna talan dan bari ya ku, anna yayi nishi ya innu, azza ya girmama ya izzu, qalla ya karamta ya qillu. Haka za ka kama mudha'af lazim, haka za ka kama mai. Sai a ce ma in muta'addin na shi ko yaf'ulu akai, sai ka ce ghalla shay'a ya sace abu, ya ghullu, raddal mata'a ya mayar da kaya, ya ruddu, la yaruddu alkhaira illa shaytan. To amma hankalinka ba zai baka shin wai akwai mudha'afi gidan fa'ila ba ko akwai mudha'afi gidan fa'ula. Hankalinka sai ya baka gidan fa'ala kawai, alhali kuma la yastagani anhu talib, ɗalibi ba zai wadatu da shi ba. Dole in akwai mudha'afi gidan fa'ila, to ba a maganar ta'adiya ko rashin ta'adiya. Mi a ka'idan mudari'in fa'ila yaf'alu, ma ko da kaga mudha'afi ne yaf'alu zaka yi mai. Me aka ce malla ya kosa ya mallu, malilana ya mallu zaka yi mai, babu ruwanka da ta'adiya ko rashin ta'adiya, gidan fa'ila yake. In aka baka harra abdun, bawa ya zama da, ya harru harirana. In an ka ce maka abin ga khabba yayi yaudara, khabibana ya khabbu. To amma idan aka baka damma yayi muni, shi ko fa'ulana da mumana ya dummu za ka yi mai. Ga ya ko gaba ɗaya gidan fa'ula bai ta'adiya ai. Min ad-diba'i aw shabihiha fa'ul falam yaqa illa li tadminin yahul, bai ta'adiya. Kaga ba kai mai kuma yaf'ulu, wanga shi ko kai mai yaf'alu, kaga za su rikitas. To sai ka diba ya za a yi ka gano kalimar ga fa'ilata ko fa'ulata ko fa'alata, tunda an riga da malla da khabba da harra da damma da fakka da anna da radda ɗin ga duk wajen haɗi gudana, ba su da bambanci, ko wani kayan idgamin na biyu ne. To sai in kana son ka gane abu na mai rikitarwa, sai ka yi tatabbu'i istiqra'i. To da aka yi istiqra'i, sai Allah ya taimaka aka gano na gidan fa'ula ba su da yawa. Walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma'aka massa wa habub waja musallasan sharurtu yalzamu dhammu mudari illahu kayakrumu. Ba su da yawa, guda biyar na, kaga an huta. Sai dai labba yana da wasu lugogi, kamar in mun haka gidan tasrifi zamu yi wannan bayani. A ce labba ya hankalta ya lubu, damma ya muni ya dummu, fakka ya yi wauta, ba na fakki ba na ya walwale abu, fakka ya zama ba, sai a ce ya fukku, sharra na sharri na ya shurru. To ga sunan walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma'aka massa, wata luga ta tashi, wa habub, habba ya zama madalla da shi, ba na habba ya so abu ba, habba zaidun madal ni'ima kenan, to sai a ce habubana. To waɗannan za a yi musu yaf'ul. Sai aka koma tara ma na gidan fa'ila ba su da yawa. Ya ji mudha'afan ka khabba ay khatar sabba wa dabba wa tabibtu ma'na sarwa gassa ajja fihi ma mislu darab lajja wa bahha wadda law wadda ahaba wa bazza lazza muqtadal qamusi min fa'ala al maftuhi wal maqisi. Suna da yawa, mallam Abdullahi ya tara cikin al-hisn rasin. To da aka tara su In ka hardace su, sai ka ɗauki waɗanga guda biyar ɗin ka hardace, duk wanda ya rage maka gidan me yake? Fa'ala. Sai ka fassara, in yayi ta'adiya kai mai yaf'ulu, in ya zan lazimi kai mai yaf'ilu, kasara kenan. Muta'addin yaf'ulu, lazim yaf'ilu. To sai aka samu wannan shi shamma ya faɗa gidan fa'ila, amma kuma sai ga ya an jiyo shi gidan fa'ala, amma yayi ta'adiya. Lokacin da kana cewa shamimtu ra'ihatal misk ko shamamtu ra'ihatal misk, to idan ya zan shamma kai itibari da yana ta'adiya gidan fa'ala yake, mi za ka yi mai? Ya shummu, kaga don ma za ka yi. Amma idan ka ɗauke shi gidan fa'ila, kana kula da ta'adiya ko lizimci? Ba za a kula ba, ya shammu. To wannan shine fi'ilin nan, shamma ya shammu. Idan ka ce ka ya shum yayi, amma ka ya sham shi ke dacewa saboda rawi ya dace da waƙa. Ya ce siwahu mal harfu ka halwa fi walam walam, shi ka dace da ya sham, sai ai wani amfani da wannan luga, amma yana da biyu. Wa madi al af'ali bit tamiz wa sin bin nuni fi'il al amri in amrun fuhim. Can ga waƙar da nawa Mallam Ahmadu lokacin da ya tafsirin nan nashi, na yi amfani da wannan luga. Fanqul min al fadfadi thumma al fadfadi ila zar al shaykh al Imam al amjadi, an ce hatta ta shumma riha mar'a hannadi, hatta ta shumma ko hatta ta shamma, duk wanda kai tana da luga ta mai kyau. Wa madi al af'ali bit tamiz wa sin bin nuni fi'il al amri in amrun fahim. Wa miz ma'ana ta mai yiz ka rarrabe madi al af'ali shuɗaɗɗen ayyuka bitta da ta. Da kaji an ce akaltu, to akal ɗin ga fi'ilun na kuma madin. Darabta, an san daraba ɗin nan madin nan, shi ake rarrabewa. Kaga kenan ana gane mudari da lam, shi ko ana gane madin da ta. Wa madi al af'ali bitamiz wa sim ka alam ta fi'il al amri fi'ili na umurni bin nuni, shi ko da nunu tawkidi, amma shi kan akwai kaidi, don shi ya ce in amrun fuhim, in idan amrun umurni fuhim an ka luro shi. Da kaga an sa nunu tawkidi ga fi'ili, to fi'ilu amrin na, amma da sharadi in an ji umurnin. Idan ka ce izhabanna, kaga tahi, aqbilanna, fuskanto, kaga an ji umurni. Amma idan aka ce la yusjananna, wallahi za a sa shi gidan yari, an ji umurni? A'a, labari an ka bai. Wala yakunan, wallahi zai kasance min as-sagirin cikin kaskanci, an ba labari. La nasfa'an bin nasi, babu labari ciki. Don haka kenan nunu tawkidi tana zama alama ga fi'ilul amri, amma in amrun fuhim. Wal amru, umurnin ga da muka ce in idan mahallun bagire lam yaku bai zamo balin nuni ga nunu fihi ciki nai, sai ka faɗi kalma aka ji kayi umurni, amma sai aka jefa nunu tawkidi ta ki shiga. Kaga an ji umurni amma babu mi nunu ba ta shiga. Yan sai in ce darabi buga shi, amma ban ce daraban ko darabanna. Darabi ga umurni, daraki riskasi, alaika, alaika alquran, alaikum anfusakum. To alaika din ga ban samu nunu tawkidi in ce alaikanna ko alaikinna in ga mace ta, ko alaikumunna, ba a sawa. Ha'um haka ban ce hakanna, amma ga umurni ana ji in gunka lizimci kaza. Amma idan aka ɗauki kalmar alaika, mi adda ma'ana te ilzam. To ilzam kana cewa ilzamanna ko ilzaman, amma alaika fa darabi da shi da idrib duk ma'anar su guda. Darabi bugashi, idrib bugashi, ina cewa idriban ko idribanna. Nazali sauka ko inzil sauka, ma'ana guda. Amma zaka ce inzilan, amma ba zaka ce nazalan ko nazalin na kamar shi da kasara ba, ba zai yi ba. To duk kalmar da ka fassara cikin larabci ka ji umurni, amma sai ka ɗauki alamar gada an ka ce ana sa ma umurni a gano shi, ita ce nunu taukidi, sai ta ƙi shiga. To huwasmun akwai fa wurin nan saboda waƙa tassa ya ce haka nan, saboda an yi jawabi na ga sharaɗi. Wal amru in lam yakul lin nuni mahal fihi huwasmun, ay fa huwasmun, wa qarun bi fa hatman jawaban lawju il shartan li in aw ghayriha lam yanja'il. Ya faɗi wannan ka'ida. Wa in ya'udu faqad kada an kasa, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha, dole a sa fa idan jumla ismiya ta ita ce jawabi. In zahabta fa hal tukrimu fulanan, an yi istifhami sai an safa dole. Waɗannan ƙa'idodi an tara su ismiyatun dalabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad wa bilan wa bitanfis. Duk inda aka yi jawabi da su to za a safa. To abin da yake sun ya gwadi nan ga, idan ka sanya alama ta umurni cikin kalma kuma ga tana ba da umurni sai ta ƙi karɓar alamar, to ka ce ismu fi'ilil amri wal fi'lu min asma'ihi alayka wa hakaza duna kama ilayka. Akwai babi ne cikin wannan littafin ya. Sai misali da kai ne ya ce nahwu kwatankwacin sah ishuru. Kaga sah ma'ana te uskut.
Amma uskut kana cewa uskutanna ko uskutan. Hayya hal ma'ana ta aqabil huskantu, kana cewa aqbilan ko aqbilanna. To abinda za a lura ga wannan ka'ida da ya rufe da ita, mi muka faɗi alama ta mudari'i? Lam. Mi alama fi'ilun madin? Ta. To nan akwai ishara zuwa ga cewa alamomin ga da ake iya gane kowane da su. Idan aka samu kalma ana jin ma'anar fi'ilun madin cikinta, ya zan ba ta karɓar ta, to ismu fi'ilin madin za a ce mata. Idan aka samu kalma ana jin ma'ana ta mudari'i cikinta amma ba ta karɓar lam, sai a ce mata ismu fi'ilin mudari'in. Duk shi can ga Farida ya ce wa mushbihu salasi ma hazi hawa kasahasu ma fi'ilin wa shattana wawa. Duk abin da ya kama da uku ɗin nan, sai dai ma hawa hazi bai tara waɗannan alamomin ba, bai karɓar su. Sai misali ya ce kasah, kamar sah ma'ana ta uskut. Uskut ana cewa uskutan, amma sah ba a cewa sahanna. Kasahasu ma fi wa shattana, shattana ma'ana ta iftaraq, ya nisanta, ko haihata ya nisanta, ishtar wato shattana ya rarraba, iftaraq. To amma kana cewa haihata ma'ana ta guda da ba'uda, kana cewa ba'udtu, amma haihata baka cewa haihattu, bai karɓa. Kaga haihata ya zan ismu fi'ilin madin. To don hakan ga shi ko irin wai ma'ana ti ata'ajjabu, ina mamaki. Ata'ajjabu kana cewa lam ata'ajjab. Kaga wai ma'ana ti ata'ajjab, ata'ajjabu kana cewa lam ata'ajjab, ban yi mamaki. Amma wai kana cewa lamwa ko lam wai. Kaga ashe wai ismu fi'ilin mudari'in, haihata ismu fi'ilin madin, sai sah ismu fi'ilil amri. Don haka suna da dama cikin Larabci, idan aka istiqra'i za a tara su. Wannan shine hasilin wannan muqaddimar. Da fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ka amfana shi mu da shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafi mana, shafe cikin zukatan. Amin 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 amin.